Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya tana shirin rufe sansanonin 'yan gudun hijira. Tsaffin 'yan Boko Haram sun ce yanzu haka Shekau yana wutar jahannama. Kwastam a Najeriya ta kama kaya masu darajar naira biliyan 1 a Legas. A labarin ƙetare kuwa, 'yan Tunusiya na zanga-zangar neman shugaba Kais Sa'id ya sauka daga mulki. Sai kuma a fagen wasanni, inda Morocco ta cire Portugal ta kuma kafa tarihi a gasar kofin duniya. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana shirin rufe sansanonin 'yan gudun hijira a faɗin ƙasar nan. Babbar kwamishiniya a ma'aikatar kula da 'yan gudun hijira da kuma 'yan cirani, Iman Suleiman Ibrahim, ce ta bayyana haka a ranar Juma'a yayin raba wa 'yan gudun hijira guda 100 kayayyakin sana'o'i a wasu sansanoni da ke birnin Abuja. Ta ce waɗanda aka raba wa kayayyakin suna samun horo a fannin sana'o'i daban-daban domin samun ƙwarewa. Ta ƙara da cewa hakan na cikin wani shiri na wato da gwamnatin tarayya ke yi na rufe sansanonin 'yan gudun hijira a faɗin ƙasar nan domin waɗanda rikice-rikice ɗaiɗaita su samu damar komawa gidajensu. Ya zuwa wata Agustan shekarar nan ta 2022 dai, Najeriya na da sansanonin 'yan gudun hijira wato miliyan 3.4, sai dai bayan wato mummunar ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita al'ummomi a faɗin ƙasar nan, alƙaluman sun ƙaru zuwa miliyan 5. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta sanar da daƙile kai wasu hare-hare kan al'ummomi a ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi na jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Muhammad Shehu, shine ya bayyana haka a ranar Asabar yayin gabatar da wasu da ke da alaƙa da 'yan bindiga da suka kama a Gusau, babban birnin jihar. A cewar wata sanarwa da 'yan sandan suka fitar, sun bayyana kama mutum uku waɗanda ke baiwa 'yan bindiga bayanan ayyukan jami'an tsaro da kuma haɗa kai da wasu wajen sanya haraji kan wasu al'ummomi. Sanarwar ta ci gaba da cewa 'yan sanda sun kuma kama wasu mutum shida da suka ƙware wajen samar wa 'yan bindiga ƙwayoyi da suka haɗa da tabar wiwi da sauransu. Ana ci gaba da bincike, inda bayan nan ne za a tura mutanen zuwa kotu domin hukunta su, a cewar sanarwar. Wasu tsaffin kwamandojin ƙungiyar Boko Haram sun sanar da cewa shugabansu Abubakar Shekau ya mutu ya bar kwarkwara guda 83 lokacin da ya bar duniya. Mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara akan harkokin tsaro, Janar Abdullahi Ishaq, ne ya sanar da wannan labari yayin da ya bayyana cewa wasu tubabbun kwamandojin Boko Haram da suka ajiye makamai ne suka shaida masa hakan. Janar Ishaq ya ce lokacin da ya karɓi wasu daga cikin tubabbun a garin Bama ne ɗaya daga cikinsu ya fara shaida masa wannan labari na cewa Shekau ya bar mata 83 waɗanda babu aure a tsakaninsu, amma suna zama da shi a matsayin ƙwarƙwara. Mai baiwa gwamnan shawara kan harkar tsaron ya ce tubabbun kwamandan sun shaida masa cewa yanzu haka Shekau na wutar jahannama saboda yadda ya hallaka kansa sakamakon arangamar da suka yi da ƙungiyar da ba sa ga maciji da ita, wato ISWAP. Janar Ishaq ya ce tsohon shugaban nasu wato ya ce tsohon shugaban na ba su ƙwarin gwiwar fita domin zuwa yaƙi, yayin da yake tabbatar musu da cewa idan mutum ya mutu a fagen daga, tarin 'yan mata suna jiran su a aljanna. Mai ba da shawarar ya ce Da yawa daga cikin tubabbin sun bayyana nadamarsu ta shiga ƙungiyar, inda suke cewa Shekau ya yaudare su. To a wani ɓangaren kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ranar Lahadi ya tafi ƙasar Amurka domin halartar taron shugabannin ƙasashen Afirka da Amurka za ta karɓi baƙunci. A cikin wata sanarwa da mai taimakawa na musamman ga shugaban ƙasa kan kafofin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Asabar, ya ce taron, wadda zai gudana daga ranar 13 zuwa 15 ga watan Disambar nan ta 2022, shugaba Biden ne zai jagoranta, kuma zimmar taron shine ganin Amurka ta yi aiki da gwamnatocin Amurka da kuma al'ummominsu da ke zama a ƙasar domin ƙarfafa dangantaka tsakanin Amurkar da ƙasashen Afirka. Ya ƙara da cewa taron na ƙara neman ƙarin, wato zai ƙara neman hanyoyi da za a bi don inganta hulɗar tattalin arziki da samun zaman lafiya da tsaro da kuma shugabanci na gari. Gwamnonin Bauchi da Kwara da kuma wasu ministoci da manyan jami'an gwamnati ne suka yi wa shugaba Buhari rakiya. Hukumar kwastam a Najeriya ta ce ta kama fatar dabbar pangolin da tabar wiwi da wasu ƙwayoyi da suka kai darajar naira biliyan 1. Dakarun yaƙi da safarar kayayyaki na hukumar ne suka kama kilogram 376.4 na fatar pangolin ɗin da ƙunshin wiwi 103 da buhun shinkafa 'yar gwamnati 1,000 da kuma buhunhunan kayan gwanjo guda 58 da wato jarkunan man fetur guda 85. Fatar dabbar pangolin dai na daga cikin abubuwa da aka fi yin safararsa a faɗin duniya, wadda ake amfani da ita wajen sana'anta abubuwa da dama. Mataimakin kwantrola Sani Yusuf ya ce sun ƙwace fatar pangolin ɗin ne a wata kasuwa da ke Ikeja a jihar Legas. An kuma ɓoye tabar wiwin cikin abubuwa daban-daban ƙunshi a cikin wata motar ƙira, wato mota ƙirar Toyota Camry, in ji shi. Ya ƙara da cewa tun bayan ƙwace waɗannan kaya, hukumarsa ta yi nasarar tattara kuɗin shiga da suka kai naira miliyan 537. To a labarin ƙetare kuwa, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka mamaye titin da ke Tunis, babban birnin ƙasar Tunusiya, suna kira ga shugaba Kais Sa'id ya sauka daga mulki. Zanga-zangar na zuwa ne mako guda gabanin zaɓuka da za a wato za su kai yin sauye-sauye ga kundin tsarin mulkin shugaba Sa'id, wanda ake ganin zai samar da majalisar jekanayika. Rahoton BBC ya bayyana cewa 'yan adawa na zargin shugaban da kitsa wani abu mai kama da juyin mulki a watan Yulin shekarar 2021, inda ya kori manyan jami'an gwamnati ya kuma ruguje majalisar dokokin ƙasar, kuma tun daga nan yake aiki da dokar soji. Tunusiya dai na fuskantar matsaloli da dama da suka hada da na taɓarɓarewar tattalin arziki da gurguncewar siyasa da hauhawar kayayyaki da sauransu. To a fagen wasanni kuwa, ƙasar Amurka, wato ƙasar Afirka, Morocco ta kafa tarihin zama ƙasar Afirka ta farko da ta fara kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Hakan ya biyo bayan doke Portugal da ta yi ne da ci ɗaya mai ban haushi a zagayen wato kwata final da suka buga a ranar Asabar. Ɗan wasa na gaba wato El Nasiri ne ya ci ƙwallo da kai bayan da aka kwaso ƙwallon daga gefen hagu a minti na 43. Sai dai har aka tashi wasan Portugal bata iya farkewa ba, duk da baiwa Morocco jan kati dab da a tashi daga wasan. Alƙalin wasa ya baiwa ɗan wasan gaba Sidari jan kati ne bayan karɓar katin gargaɗi har sau biyu saboda ƙeta da ya yi. A wani wasan da aka doka a ranar Asabar ɗin dai, Faransa ta kai zagayen semi-final a gasar ta kofin duniya da ake a Qatar bayan ta doke Ingila da ci 2-1. A yanzu dai Faransar za ta haɗu da Morocco a zagayen kusa da na ƙarshe ranar Laraba, to amma kafin nan sai Argentina ta kara da Croatia a ranar Talata. Za kuma a buga wasan neman na uku da kuma na ƙarshe a ranakun Asabar da Lahadi na makon nan da muka shiga. To kuma iyakacin rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi kenan.
A daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV Jos a birnin Jos ɗin na jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu sallama da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Muhammad Salihu na Rogo, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.